Yayata.
Ke yanzu abin naki har ya kai ma'aikacin asibitin ku ya zo ya zai wuce ko kula ne bai ba kamar wani gidansa. Ya ke sa. Ni kuma mama menene kuma aka ce na yi mata?
Ranar Farko.
Yanzu ke har za ka ma yarinyar nan kishiya baka gaya min ba?
Sanin kowa ne cewar duk damunar da ta zo a cikin rani sabon lissafi ne ya canja, amma idan ka ki ɗaukar ƙaddarar a nan ne da baibai yake sugar mutum.
Sai mahauci ya yi nasa sannan magashi yake yin nasa.
Ni ba ma'aikacin gidan biredi ba ne.
Sai ka koma ka sake shiri ko kuma ka zauna kafin gari ya waye.
Ranar Farko a bibiyarta da kuma lissafinta ya bata cewar idan ta bibiyi lissafinta zai kai ta tudun na tsira, sai dai kashi inda lissafin yake ta kasa bambance tsakanin zare da abawa.
Ina da abin yi yanzu a waje, jira na ake yi.
Wallahi tallahi ba inda za ka shiga.
To na ji, ina abincin nawa yake? Ko shi ma an daina bani?
Wallahi sai na firgita ka gabas da yamma, kudu da arewa.
Daɗin da da ta ji a inuwa shi isa tebur tuntuna maimakon ƙwaya. Allah isa a sare bishiyar mu gaya za ka yi.
Ka fa sani shi zafin yashi mara takalmi yake ƙonawa.
Me yasa ake ce miki mahaukaciya?
Saboda aiki na ne.
Me yasa kika mai da asibiti kasuwa?
Iskanci ne kawai.
Fasali irin na gini daban yake da fasalin da ake shimfiɗawa a gona, don haka ne ma gona take samun kunya-kunya daga farkonta har ƙarshenta. Baka da lissafi ta ina ne jan biro zai maka aiki. Ranar Farko.
Ni yanzu ba ruwan zan sha ba, riƙe.
Me kuma za a lissafa?
Wannan matar ta ɗaga hannu yau ta mare ni, yau sai ka sake ta ta bar gidan nan, riƙe na ce.
Me ta miki kuma saboda me?
Mari na ta yi na rama. Haba ga ina gaya maka magana kuma kana ƙaryata ni?
A makara a ce mishi ya koma gida ba?
Ni za a wa haka.
Kin ga yau dara ta ci gida.
Ok, wai kai ma goyon bayansa kake yi? Eh, akwai ɗin sai me.
Ranar Farko. Labari da kuma tsarawa Ahmad Ɗorayi, mashiryin wannan shirin Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Sai ku subscribe ku danna mana ƙarra a tashar mu ta YouTube mai suna Ranar Farko TV. A nan ne kadai shirin zai fara zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai motar ɗaukar amarya ta faɗa a gaban tsohon banza, ya ce yau zan tuna baya kenan.
Wannan magana ne ko zance?
Shi mai neman duhu ai zai so a yi hadari domin zai samu abin da yake nema.
Idan ruwa fa ya ɓalle, duhu yake nema ba ruwa ba.
Shi ruwa ai shanya kawai yake hana ba shuka ba. Kawai dai ni fata na Allah ya sa in samu sa'a kada 'yan bashi su yawa.
Ranar Farko.
Ya ci amanar ki Aisha? Ai ba dan ke kaɗai aka yi shi ba a duniya. Ko kuma ke kaɗai ce mace a duniyan nan. Sadiq ba zai taɓa tabbata a yanda kike so ba. Kuma ke kaɗai ya aura. A gobe kuma ni ce wacce zai sani. Kuma ni ce wacce zai aura. Sai ki je ki binciki soyayyarki domin ni tawa soyayyar ba ta da makusa ko aibu. Ba ta da haufi, lafiya lau take sai abin da ya ƙaru.
Ke kuma da wa kike magana ke kaɗai? Kin baro ni a can kin zo kin makale a cikin ɗaki kina maganganu ke kaɗai. Da wa kike?
Da ni da burin raina ne.
Me?
Ni da yayi Sadiq ne.
Ke da haukanki dai. Sha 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 wacce bata san inda yake mata ciwo ba.
Haka kullum kuke faɗa. Za ku sha mamaki idan har ya kasance an wayi gari ni ce a gidan yayi Sadiq kuma a matsayin matar shi. A lokacin ne za ku tabbatar da cewa da gaske nake yi ba da wasa ba. Ki jira na Anta Aisha, ina nan zuwa. Zan zo mu yi duk wacce za mu yi domin ba zan taɓa janye ƙudirina ba saboda soyayya ta gaskiya ce kuma ita ce ƙwarin gwiwata.
To daman dalilin zuwan mu shi ne sai in ji yaya addu'o'in da na baki kina yi kuma kina yi yadda na ce, sannan kuma idan kina yi me ya faru, an samu wani ci gaba ko ko a hanyar za a gidan jiya ake?
Eh to alhamdulillah, kamar yadda ka bani addu'o'in nan ina yi kuma ina yin su yadda ya kamata. Sannan na ga canji a tare da ita. Dan a halin yanzu ba mu da wata matsala ni da ita. Ba komai tsakaninmu sai dai hayan ta kafe akan zancen mijin yayarta ɗin nan sai ta aure shi.
To ni abin da nake gani, tunda Allah ya sa ga wani tudu da ta hau kuma.
Kuma ga wani ɓangare da muka hau muka sauke ta daga kan wancan tudun, amma ƙarashi ne ba mu gani ba. Saboda haka addu'a dai ba za mu fasa ba. Ba za a fasa ta ba. Kuma wannan addu'a da na faɗa dai ita za a ci gaba da yi. Kuma irin duk yadda na baki shawara, zuciyarki lalle kada ta yi wannan mummunan ƙuncin akan 'ya'yanki, kuma kake faɗi mummunan batu a kansu. Kuma na yi imanin inda na same ta na yi mata gargaɗi, to ko kafirci take yi sai ta bar abin da take ta dawo. To tunda Allah Ubangiji ya hore mana harshe irin wannan, to za mu ci gaba da amfani da shi. Za mu ɗauka kamar ko duk sati 2 sai a tura ta ta je ta same ni, ba sai na zo ba. Sai in kafa wani wa'azin da wani jan kunnen da za a yi mata. Sannan kuma ina ta tunanin abubuwa guda biyu. Bayan wa'azi da za mu yi mata da addu'ar da muke yi, yarinyar nan anya ba sai mun bincike a kanta ba, ba ta da aljan. Anya ba sai mun bincike a kan yarinyar nan ba, babu wani shaidani a jikinta. Amma in ba haka ba, yaushe mijin yarki tana aurensa ki ce kuma wai babu wanda ya dace da shi a duniya wai sai ke? Anya wannan yarinyar babu aljan a kanta. Dalilin ta zuwa wajena zan bi hanyoyi na ruƙiyya wacce Islama ta tabbatar. Za mu gani ko da wani shaidani a tare da ita.
To shi kenan kawu, Allah saka da alheri. Allah ya sa mu dace.
To an samu min ko ruwa haka ne mara sanyi.
To bari in kawo ruwa.
Aisha.
Na'am.
Lafiya kuwa?
Ka tashi, za mu yi muhimmiyar magana da kai.
To zauna mana.
Ba sai na zauna ba, a hakan za mu yi magana.
Wannan wace irin magana ce?
Duba wayarka. Me hakan yake nufi? Ashe dama akwai wata ɓoyayyiyar alaƙa tsakaninka da ƙanwata Anisa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha.
Ka gaya min gaskiya. Menene tsakaninka da ƙanwata Anisa?
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar
Malama Anisa.
Malam Anas, kana lafiya?
Lafiya lau, ya gida? Alhamdulillah, dama talaka yana ganin ku?
Sai ya gama man Allah ya haɗa.
Ana kina sauri kamar zaki tafi ne, ko tambaya ta mutumin baki ba.
Anas, wai kai wace irin halitta ce? Wai ni me yasa kake son damuna da tambayar mutumin mutumin ne? Ni fa wannan mutumin da kake magana a kansa ba ruwana da shi, akwai shi da babu duk ɗaya. Yana da lafiya ba shi da ita, ni duk ba matsalolina ba ne, amma kai in dai za mu haɗu da kai sai ka ce ina mutumin. Anas, idan baka fita a harka na akan maganan Anwar ba, zan iya haɗuwa da kai kai ma in wuce mu gaisa.
Anisa, kina ban mamaki. Yanda bawan Allah nan ya damu da ke a cikin ran shi, ya ɗauki ragamar soyayya ki ya sa a ransa, ya manta da kowa saboda ke, ta silar ki fa ya bar garin nan, amma har yanzu ke ba za ki sako da wannan jiji da kan naki ba.
A naka mafarkin kenan, amma ni a nawa ɓangaren na san ba shi ba ne masoyina na hakika. Kuma tunda ba wahayi aka yi sai na so Anwar ba, to kar in sake jin maganarsa a bakinka ko da kuwa a ce hanya ta haɗa.
To ban sani ba ko dai ke ce za ki nadama, amma ni dai ba zan nadama ba kuma shi ma ba zai ba.
Maryam.
Na'am.
Ina fata na samu masauki a cikin zuciyarki.
Mai ka ce?
Ba na so ki haɗa soyayyata da ta wani na a cikin zuciyarki. Ko a mafarki, ko a akasi, ko kuma a ɓatan hanya.
Mamaki nake yi.
Na menene mamakin?
Gani nake tamkar a mafarki ba zahiri ba.
Saboda me?
Saboda girman al'amarin ya wuce tunanina da sani. Ido ba mudu ba ne, amma tabbas ya san kima.
Maryam, zan so na fahimci kalamanki, amma sai dai kash, babu abin da na iya ganewa a ciki.
Ba na so na saka jiki da kai, ƙarshe kuma na zo na rasa ka. Babu shakka idan haka ta faru, haukacewa zan yi.
Ba za ki rasa ni ba, Maryam.
Wa ƙaddara ta bari, wa so ya ƙyale. Wa ƙauna ta bari ya shaƙata. Amsar ita ce, babu. Ka fi ƙarfin ajina, ka fi ƙarfin matsayina, sannan ka wuce da tunanina. Wannan dalilin ne yake karya min gwiwa da zuciya. A duk sanda na tuna tazarar da ke tsakanina da kai, tamkar tazarar da ke tsakanin ƙasa da sama ne.
Ba za ki rasa ni ba, Maryam.
Me yasa?
Saboda Allah ya ƙaddara rayuwar mu a tare ne. Ba zan bar ki ba saboda ba zan iya ba. Ba zan manta da ke ba saboda na yi wa kaina alƙawari ne da kuma ke kanki na rayuwa a ƙarƙashin kulawar juna, Maryam. Ba zan daina son ki ba saboda a cikin jini na yake. Ko da a ce son ki zai dakata a cikin zuciyata da jini na, zai dakata ne tare da numfashina. Ta yaya kike tunanin zan rayu babu numfashi a tare da ni? Ina so ki san wani abu. Adadin numfashin da yake cikin jinina da kuma jikina shine adadin soyayyarki a cikin zuciyata. To ya kika ji?
Daɗi na ji.
Masu ciwon sanyi ko taho ko ba kwa kokawa.
Alhikima.
Su malaria, typhoid, maganin ba mu bar basir ba.
Alhikima.
Mazan mu da mata manya ban mu cire yaro ba.
Alhikima.
Waraka ta samu daga kunzo Alhikima Medicine.
Nasara ta samu santa ta mu Alhikima ce. Duniya ta yarda an gamsu da Alhikima Medicine.
Ina 'yan uwana mata masu fama da tsananin ciwon mara a lokacin da suke al'ada.
Alhikima cibiya ce da take aiki da magungunan da suka dace da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar faɗin duniya da ma al'ummar jihar Katsina da kuma Sokoto birnin Shehu da Zamfara da birnin Kebbi. Wannan cibiya ta Alhikima tana alfahari yadda kuke karɓar magungunanmu kuma kuke aiki da su bisa tsari da ƙa'idar da muka gindaya muku. Muna ba da maganin hawan jini, muna ba da maganin ciwon suga, muna ba da maganin ciwon koda, muna ba da maganin ciwon zuciya da kuma hanta. Ɓangaren zamantakewa ta iyali, Alhikima tana ba da gagarumar gudunmawa wajen farfaɗo da darajar namiji daga lokacin da ya samu rauni. Kuma muna sarrafa maganinmu ya zama na ruwa domin sauƙin sha da kuma sauƙin amfani. Amma fa ba ma yawo da maganinmu a mota ko a biro, ana samun mu ne kaɗai ta wannan lambobin waya da kuke gani ko kuma inda ofisoshinmu suke na dindindin.
Cibiyar Alhikima tana miƙa saƙon gaisuwa a gare ku mutanen Sokoto.
Farin cikin ku shine farin cikin mu al'umma. Muna godiya.
Zuciya ta kasa ta jure.
Sannu da fitowa.
Ashe kina nan? Ina can ina ta jiran ki kuma na ji ki shiru. To ni na shirya zan fita.
Abinci ya zama ready? Ka ce za ka fita?
Aisha, ki yi haƙuri. Ba na buƙatar ci ko shan wani abu a halin yanzu, saboda ina sauri ne.
Ka yi haƙuri.
Kin min laifi ne?
Na sani abin da ne maka jiya ne ya ɓata maka rai. Ka yafe min.
Abin da kika yi daidai ne a gurinki, to ni ma ina ganin ai ba laifi ba ne.
Kar ka jefe ni da kalmar hauka. Abin zai min yawa. Kar ka mai da ni taɓaɓɓiya. Hakan zai min ciwo sosai. Ka fi kowa sanin ba na son na ga wata ta raɓe ka. Ballantana ƙanwata Anisa. Na ga har suna ka canja mata da Anisa ta. Ka ga dole haka ya taɓa zuciyata.
Aisha kenan. To menene a ciki? Dan na yi sebin namban Anisa ƙanwarki da Anisa tawa. Ƙanwarki ai ƙanwata ce. Danginki ai dangina ne. Aure fa ba abin wasa ba ne. Ina so ki gano wani abu.
Ki buɗe idonki ki ga haske, kar ki rufe idonki daga baya kuma ki ga duhu.
Na shiga uku.
Aisha, dan Allah ki saurare ni. Bai kamata ki dinga kishi akan komai ba. Idan kina nuna haka sai in dinga ganin kamar babu yadda a tsakaninmu.
Tabbas na yi laifi, kuma na kasance mace mai son kai da kuma biye wa zuciyata. Don Allah ka yafe mu. Kar ka ci gaba da kallo na da baƙar fuska.
A ido da zuciyata ban taɓa ganin ki da wani laifi ba, ballantana na ganki da wani aibu. A cikin rayuwata, ke wankakkiya ce Aisha, na daɗe da baki muhalli a cikin zuciyata. Aisha, babu kowa a cikin fadata sai ke ke kaɗai. Babu kowa a cikin zuciyata sai ke ke kaɗai. Babu kowa a cikin tunanina da kaɗaicina sai ke ke kaɗai. To me zai dame ki?
Babu.
To ki kwantar da hankalinki. Sadiq naki ne, ban canja ba kuma ba zan canja ba.
Allah ya maka albarka.
Amin 'yar aljanna.
To mu ci abinci ko?
Dole na.
Bashir, ka bani kunya wallahi. Wallahi ka bani kunya. Ka duba Sadiq fa, ba fa ni na haife shi ba. Ɗan wana ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Amma yadda Sadiq yake mu, babu wanda da yawa ma sukan yi musu cewa ɗana ne, ɓoyewa ne. To ai aihuwa da arziki ba a ɓoye su. Kuma ita kanta mahaifiyarka kafin na aure ta sai da na mata jawabin to ina fa da ɗa, amma ba ni na haife shi ba, amma ji nake kamar ni na haife shi domin ɗan wana ne. Yaron nan maraya ne shi aka bar min shi, ba shi da uwa ba shi da uba. Ina so mu yi wani alƙawari da ke, ina so kuma in jaddada miki, ina so ki riƙi Sadiq kamar ke kika haife shi, kamar yadda ni ma na riƙe shi kamar ni na haife shi. Shi ma kuma in Allah da zai ɗauke ki kamar ke kika haife shi ɗin. Kuma har yau rana irin ta yau, Bashir, Sadiq bai taɓa nunawa cewa ba mahaifiyarka ce ta haife shi ba, ita ma kuma haka. Kuma wacce dama kake so Bashir ka samu bayan wacce Allah ya bamu aka baka? Ka duba fa sa'anninka a nan unguwa, da waɗanda suke sa'anninka, da waɗanda suka ɗanɗaran ma, da wanda ka ɗaranwa, gabaki ɗaya in ka tara mutum sama da 100 a nan unguwar, babu wanda ya samu dama irin wacce ka samu. Rana tsaka ya aminta da kai, ya ɗauke ka ya saka ka a cikin dukiyarsa domin kai ma ka zama wani mutum, kai ma ya zamanto ka riƙi wasu. Amma sai kake watsi da al'amura. Yau in aka ga dama ka ji, yau in ba ga dama ba kai kwanciyar ka a ɗaki kai ta bacci. Ni ina tunanin kana can, ashe kai tun safe in kai kallo shi kenan sai la'asar za ka. To fa ina so in gaya ma, in ni ne yau ba ni ne gobe ba. Wallahi kamar yadda kake watsi da al'amarin, shi ma wataran zai gajiya, domin ba Allah ba ne shi. Zai ƙosa da baddalawar da gatan da yake maka. Idan kuma ka ga akwai wata dama da kake ganin ta fi tamu, to shikenan. Ni dai wallahi sai dai in ce Allah ya yi masa albarka. Don duk abin da nake so a duniya Sadiq ya mun. Bai ya son ya ga ɓacin raina ko daidai sakan ɗaya. Haka kuma mahaifiyarka kuma tana faɗa. Ta sha yi min cewa ina ma ita ta haifi Sadiq. Na ce to ai haka ga yadda Allah ya yi. Baki haifi Sadiq ɗin ba, sai kuma Allah ya hore miki wata ta haifa kuma ya zamanto iya miki kamar ke kika haife shi. Wannan ma abin godiya ne ga Allah.
Ai haƙuri.
Ka sa cewa a yi haƙuri. A yi haƙuri da fa a yi addu'a ba fa za su yiwu ba sai an dage an yi su. Dama ta ƙarshe ai tana gare ka. Wallahi ka riƙe shi kamar ni, domin ina gaya ma idan da ya biya halayyata, wallahi Bahir da yanzu ba kai ne a wannan matsayin ba. Dan ina alfahari wallahi ya fi ni haƙuri, ya fi ni juriya da dauriya wallahi. Dan ni ne kawai ya rabu da kai.
Kai duk abin da ka ga dama kawai ya batsa layinka. Ai kana ganin su ga su nan. Wani fa sai ya zo ɗakin ka zai ɗau wando, wani sai ya zo ɗakin ka zai sare ka. Ko wannan bata zama godiya a gurin ka a gurin Allah ba? Eh, mota fa ya saya ma gashi nan. Sai abokanka su zo ce ka ce in ce ba su mana, ai arziki ne. Da baka da shi ka biya wani. To wata ran wallahi sai ka rasa mashin ɗin da zaka hau. Domin zaka kasa riƙe ta. Tunda ba sai da abin da zaka gyara ta zaka riƙe ta.
Ƙara ban dama ta ƙarshe.
Allah ya shirye ka. Yawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu. Subhanallahi.
Maryam, lafiya?
Ummi, abin da kika sani ne ya sake faruwa.
Ya salam, wani irin al'amari ne wannan?
Ummi, ni kaina ban sani ba, kuma ina da buƙatar in sani, ko don na fita daga kaina a halin da nake ciki na ruɗani da firgici.
Ina roƙon Allah ya nuna mana haske cikin wannan al'amarin.
Amin. Ko yanzu zan iya gane shi idan na gan shi? Kuma zan kira shi da sunan da ya faɗa min. Sadiq.
Ban taɓa ganin wannan al'amari irin wannan ba. Wannan al'amari naki ya yi matuƙar ɗaure min kai.
Ummi.
Na'am Maryam.
Na kamu da son shi.
Ta yaya za ki bari zuciyarki ta kitsa miki son mutumin da baki taɓa gani ba? Mutumin da baki san shi ba sai a mafarki.
To ya zan yi Ummi? Ba yanda na iya. Zuciyata kamar mayen ƙarfe take. Da zaran ta haɗu da ƙarfe za ta liƙe masa. Zuciya da jini, rayuwa da buƙata ba su da tabbas a rayuwa. Ummi, haka nake ji a raina, ba zan taɓa rabuwa da shi ba har abada.
Ikon Allah.
Wallahi Ummi, ya lashe zuciyata. Ba ni da sauran aiki sai nashi, ba ni da sauran buri sai auren shi.
Abin dariya.
Dariya fa kika ce.
To me zan ce Maryam? Ai wannan al'amarin naki ya yi kama da dariya. To me zan ce?
Ummi kenan, ki taya ni da addu'a.
A kan me?
Ina ganin wannan kyakkyawan matashin attajiri mai kirki da nagarta, wanda ya siya zuciyana da kalaman baki ba na aljihu ba. Wanda ya daɗe yana min alƙawarin aure ba da wasa ba, wanda zai riƙe ni ya mutunta ni, ya kuma alkinta ni a gidan shi, sannan ya kula da ke da dukkan ahalina. Kana ina ne Sadiq? Lokaci ya yi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Ka tabbatar musu da mafarkin da nake gaskiya ne. Za ka aure ni, za mu rayu tare har abada.
Nai kwaɗayin mi aure, zuciya ta kasa ta jure.
Alfuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta yi fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma ɗaukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu ɗauke da cutar nan ta HIV AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Alfawad Islamic Research Center, wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanon Dabo, tana nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke cikin Kanon Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a faɗin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta buɗe a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar.